Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da martanin Sheikh Abubakar Damagaram ga wato shugaban hafsan sojojin Najeriya Christopher Musa game da kalaman da ya yi na cewa su sojojin Najeriya a shirye suke, kawai umarni suke jira a basu.
Babu wanda zai supporting sojoji su ɗauki mulki, bai kamata ba. Kowa yana son democracy. To abin da za mu ci gaba kenan, kuma yanda shi shugaban ƙasa ya magana, abin da za mu yi kenan. Mu muna nan a nan a shirye, duk lokacin da aka ce mu motsa za mu tafi, kuma mun tabbata za mu samu nasara.
Malam ya yi tsokaci akan wannan batu, inda malam ya kalubalanci shi shugaban sojojin Najeriya da cewa tunda suna da irin wannan ƙarfin da irin wannan damar, ya kamata su fara gamawa da rikicin cikin gida, su ga bayan Bello Turji da makamantansa waɗanda suka addabi Najeriya, suke garkuwa da 'yan ƙasa tsawon shekaru ana ta fafatawa da su. Haka zalika malam ya kalubalance shi akan cewa gwamnatin Najeriya ta naɗa shi a matsayin shugaban sojojin Najeriya tare da ya fito daga cikin kabilar Zangon Kataf, wanda ta'asar 'yan kabilar Zangon Kataf akan al'ummar musulmi, musamman Hausa Fulani, sanannen abu ne a jihar Kaduna.
To ita Najeriya take shugabancin sai da Allah muna so mu ba da saƙo zuwa wurinsu. Shi wannan shugaban sojojin Najeriya Christopher Musa da yake cewa shirye suke an ba su izini. Ai kaga a ka'idar soja, ko baka faɗa haka ba, an san a ka'idar soja idan shugaban shi ya ce mishi i, dole ko ya iya ko bai iya ba. To faɗan muna shiryan jira muke a ba mu izini, to wani abu ne da yake ran shi daman na haushin al'umma. Kun san ko dan ina ne? Dan Zangon Kataf ne. Ba Katafe ne. Daman tarihin kakannin shi da uwayen shi su ne suke ta faɗa tun daga 1980 suna kashe musulmi. Kuma Nijar ƙasar musulmi ce, kuma sai aka ba shi dama zama hafsan sojojin Najeriya, kuma ya zama hafsan sojojin ECOWAS. Yau damar da yake nema ta samu. Inda za a ƙyale shi ma tun daga Zaria zai fara, domin shi ba wai an san da haka kihi yana ganin ka mai jakuwa. Mun san ko ɗan ina ne kai, mun san kakanninka, mun san danginka, mun san uwayen gidanka. Kuma Kiristo ba ƙarya kake yi, kuma kai ma ka san ƙarya kake yi. In ko gaskiya kake yi, to ka rena ma 'yan Najeriya wayo. Yanzu Kiristoba Musa, kana da sojoji, ka ƙware, kana da mabiyan da suka ƙware da makamai isassu da zaka iya tada ƙasa, ka ƙwace hilin jirgin ƙasai, ka ƙwace fadar ƙasai, ka ƙwace kaza ɗin ƙasai. Amma Bello Turji yake kama 'yan uwanka, Dogo Gyaɗe yake kama ɗan uwanka. Tun da nake a duniya, in ba a zamanin bauta ba, ban san ba a wannan zamanin da za a ma ɗan adam tirke a daji, a ɗaure shi da sarƙa, alaka, a hili, cikin duk ruwan saman duniya ya dake shi, cikin haki, ba abinci isasshe, ba ruwan sa isasshe, bai yi laifin komi ba, na saidawa ne, yana waya da 'yan uwan shi ana ciniki miliyan 10 ana ba a sayar ba. Ana ku ƙara, suna mun ƙara 11. A'a, ɗan Najeriyan da yake ɗaure ana cinikin shi ya fi mutum 15,000. Amma Kiristoba Musa bai karɓo su ba. Kenan ko dai ka iya kana da makamai, kana jin daɗin amma 'yan Najeriya kake so, 'yan Najeriya ne kamata su ce yanzu ba su ƙaunarka da kai da mai gidanka. Ko kuma ƙarya kake baka da iyawai, amma Faransa ce take da makami da Amerika take so ta yi, sai ka zama guzuma ta ja ka kuka yi taro, domin ai taron da aka yi sai da yawo take taro, Faransa ta je, Amerika ta je, Mai ta je, mi ya kai su? Tsara muku abin da za su ba ku da yadda za a yi, ku ne guzumar da za su fake su halbi karsana, su za su yi aikin, kai ga dalolinka. Mun san ka, mun ganka. Ko Tinubun bai da abin da zai yi, shi Tinubun ma bai da abin da zai yi. Domin Najeriya Ba a san ba ma shugaban ƙasa ko nawa ne. Yadda Tinubu yake ba da umarni a yi ko a bari, haka Dogo Gyaɗe ke ba da umarni, haka 'yan Boko Haram suna da inda suke ba da umarni, kuma ƙasa ɗaya kuke kwana da su, musu maganin su ba.
Dama gabanin haka an samu ƙorafe-ƙorafe daga wajen wasu daga cikin malaman addinin Musulunci game da naɗa Christopher Musa a matsayin shugaban sojojin Najeriya, kasancewar ya fito ne daga cikin kabilar Zangon Kataf. Sheikh Lawan Abubakar shine fara wannan hasashen, inda malam ɗin yake zargin cewa za a yi amfani da wato juyin mulkin Nijar a haddasa fitina a Najeriya da Nijar. A cewarsa duk wata fitina da aka nufaci Nijar da ita, to fa Najeriya ake so a taɓa.
An naɗa manya-manyan jami'an tsaro shugabanninsu na ƙasa, amma an maida musulmi baya. Mu musulmi ba ma cewa a fifita mu akan wani, tare da cewa mu muka fi kowa yawa kuma demokradiyya 'yar yawa ce. Tare da cewa in za a yi gori mun isa mu gori a wannan gwamnati. Amma ina ma an yi abin da sauran gwamnatoci suke yi, a yi uku uku, hamsin hamsin, daidai da daidai. Amma a yanzu ɗara mu fa aka yi, ɗarawar da babu misali. An je waɗansu jihohi an ɗauko shugabannin jami'an tsaro daga wannan jihohi, wanda ko a jihohin zaka samu kiristoci minority ne. Yanzu kamar jihar Gombe, kamar jihar Kaduna da makamantan haka. Ko da a ce akwai kirista 'yan wannan wajen, minority ne. Me yasa ba za a ɗauki wani ba musulmi wanda su ne majority, ba waɗannan ɗin ba? Wannan kiraye-kirayen da muke, mu an bar mu a baya, san yanzu muka fara. Saboda mu daman a al'adar mu a arewacin Najeriya ba ma yin abu sai fargajaji. Amma tuni musulmin Yarbawa suka fara wannan. Domin su ma an musu wannan sakiyar da babu ruwan. Zaka ga ko bai rabe aka ɗauka sai a ɗauki Kirista. To ko shakka babu, ya mai girma shugaban ƙasa, lallai muna da koke game da wannan. Kuma muna kira ga wakilanka na cikinmu, musamman waɗanda ne kira zuwa gare su tsofaffin gwamnonin arewa, ba tare da sai na faɗi jihohinsu ba, wanda kowannensu an gansu a fili wajen su nema maka ƙuri'a. To lallai ku sani muna kai kukanmu ga Allah, muna kai kukanmu gare ku, ku isarwa da mai girma shugaban ƙasa a sake lale, a sake duba wannan matsalar. Wallahi wani abin kai dai sai dai ai shiru. Abin da yasa muke faɗa haka, musulmi ne kaɗai yake riƙe irin wannan mukaman a Najeriya yayi adalci kuma a zauna lafiya. Amma su matuƙar suka samu dama, kamar yadda Allah ya gaya mana, to abin ba a cewa komai. Ubangiji ya ce in yastafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun. In suka samu dama a gare ku, a lokacin za ku ga kiyayyar za ta fito. To da haka mu sani lallai al'ummar musulmi tana cikin wani mawuyacin yanayi. A lokacin da mu aka fi kashewa, a lokacin da mu aka fi nufa da sharri, kuma a lokacin da ake ɗauko waɗanda za su wakilce mu ta fuskar tsaro, waɗanda ba mu da kwanciyar hankali da natsuwa game da su, tsakani da Allah wannan ita ce gaskiya. A ƙarshe, ina maha'intan cikinmu waɗanda suke sayar da ofa-ofa ta aiki ga waɗanda ba 'yan cikinmu ba? Ku ji tsoron Allah. Sau da dama idan aka samu irin wannan yanayi, bayan su sun yi amfani da damammakin su sun danne mu, sai a dawo ɗan abin da aka tsakura mana, wasu maha'inta daga cikinmu a rinka biyo su ana ba su kuɗi, suna ɗaukar damammakin aikin da namu ne suna sayarwa da waɗanda ba mu ba, waɗanda kuma an san tabbas ko ba mu ce maƙiyanmu ba ne, ba masoyanmu ba ne. Ina hukumomin da suke kula da abin nan damammaki na aiki, slot slot na aiki da ake bawa kowace jiha da kowane ɓangare? A wannan lokacin ya fi kamata ku fi mai da hankali wajen ku karɓa wa al'umma ku ‘yancinsu. Duk wata dama ta ɗaukan jami'an tsaro, in ta jihar Kano ce, gwamnatin jihar Kano ta sanya ido ta tabbatar da ta kwato wa 'yan jihar Kano haƙƙinsu. In ta jihar Kaduna ce haka, in Katsina ce, in Sokoto ne haka. In ba haka ba wallahi za a yi mana sakiyar da babu ruwa. Allah maɗaukakin sarki ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Shugaban ƙasa Allah ka ƙara masa lafiya. Allah ka bashi mashawarta nagari. Allah ka buɗe masa idansa ya gane waɗannan abubuwa da muke faɗa. La'alla abin da shugaban ƙasa yake so ya tafi da kowa da kowa. Shi yasa wani lokaci sai kaga an ɗauko wata ƙaramar ƙabila an ba ta wani babban matsayi. Alhalin a yankin da aka ɗauko ɗan ƙaramin ƙabilar, ƙabilarsa inda zaɓe za a yi ko kansila ba za ta ci ba. Yanzu abin da zai baka mamaki, cikin manya-manyan jami'an tsaro ko shugabanninsu akwai ɗan ƙabilar Kataf. Ba Katafi ne. Wanda ƙabilar Katafawa a jihar Kaduna ba ƙabila bace mai yawa. Local government ɗaya suke da shi a cikin local government na jihar Kaduna 20 da wani abu. Daka inda za su tsayar da koda a ce Ɗan majalisa ne, ƙila ba dole ne su ci ba, amma a ɗauki babbar kujera a ce an bashi, wanda mu musulmin Najeriya ba za mu taɓa mantawa da tarihin abin da ya faru a Zangon Kataf ba. Kuma wanda ya mana irin wannan ta'asar, gwamnati ta sani, kotu ta tabbatar, kai hasali ma alƙaliyar da ta yi masa shari'ar kafira ce, ‘'yar uwarsa, amma saboda ganin ɓarnar da ya yi a Zangon Kataf sai da ta yanke masa hukuncin kisa ba sani ba sabo. Shine Manjo Janar Zamani Lekwot. To ɗan ƙabilar wannan yanzu aka sake ɗaukowa aka bashi babban matsayi na makamancin irin wannan, wanda ko da a ce a dokar Najeriya duk ƙabilar da ta zama fitinanniya ana yin kaffa kaffa da ita wajen bata irin waɗannan damammaki, saboda ƙasar ta zauna lafiya, al'ummar kanta ya haɗu.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen wannan fitina, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.